Za mu dakata nan saboda muna da baƙi wanda suka kawo ziyara kowane shekara. Ɗalibai da suka zauna a nan kuma Allah ya suka koma gidajensu, wasu sun zama limamai, wasu suna da makarantu, wasu kuma suna da ɗalibansu. To a kowane shekara sukan kawo ziyara ga raunin Shehu kuma su ziyarce mu, su jaddada ahadi da kuma godiya da Allah ya yi masu a ƙarƙashin wannan zawiya ta Shehu Abdulkadir. Gaskiya akwai daga Niger suka zo, akwai mutanen Bida da ƙauyen Bida, akwai mutanen Makwa, wanda a Makwan alhamdulillah kamar shekara 2 an assasa makaranta na tahfizul Qur'an na Shehu Abdulkadir, wanda ni na ziyarci makarantar ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To ban iya sani ba, amma dai akwai matasa yara fiye da 500 a wajen, saboda faɗin sunan ma har gwamnati ta yi musu gini a wajen, babban gini, na kuma sa musu duk abubuwan da ake buƙata, su kwamfuta da sauransu ake gudanarwa. To yau wannan ziyara za mu ga ƙananan yara sun shigo da yawa, suka ce sai sun zo sun ga inda suke samun albarkaci, su ma su nema albarka. Shi wanda ya buɗe makarantar sunan shi Ubaidullahi ɗan Malam Abdullahi Limamin Makwa, wanda tun yana bai wuce kamar ɗan shekara 10 ba yake nan a wajenmu, har kuma Allah ya kawo lokacin da ya koma gida, sai Allah ya ba shi tunanin ya buɗe wannan makaranta wanda kun ga za ku ga yara can a ainihin wahala da wasu barin iyayensu za su zo su samu albarkan wannan zawiya ta Shehu Abdulkadir. Don haka muna musu maraba da zuwa, muna kuma farin ciki da zuwansu. Mai zawiyan yana jin su, yana ganin su, yana ganin aikinsu. Wani ma fa sayarallahu amalakum. Duk sanda ka yi aikin alkhairi wani bawan Allah wanda ya bar duniya, to Allah yana nuna masa cewa aikin da ka yi fa ya yi ma ya aikata, yana farin ciki. Amma wani aka ma idan baka yi abin daidai ba, ana nuna maka yakan yi baƙin ciki. Kamar yadda duk wani babba wanda ya bar duniya, idan wani na bayansa ya tafi zai gamu da shi ya tambaye shi, ya ka bar su wane, ya ka bar su wane, ka bar su suna kan alƙawari kuwa? In ya ce suna kan alƙawari sai su yi farin ciki, in ya ce ba sa kan alƙawari sai su yi baƙin ciki. Mu dai muna kyautata zaton abubuwan da aka dasa ba mu san iyakan yadda ya tsaya ba, ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. Aka yi tafiya wurare da yawa, sai ka je kana tafiya sai wani ya zo ya ce ai shi almajirin gidanku ne, kai baka taɓa sanin shi ba. Ba mu san iyaka ba waɗannan. Can ma shi ma ya fi da wani, wancan ma ya fi da wani, wancan ma ya fi da wani. Haka sai mu ce alhamdulillah. Kuma muna taya su masu ziyara murna cewa sun yi abin da ya kamata. Shi ziyara ziyada ne, musamman inda ka samu alkhairi ka kai ziyara don girmama wurin da ƙaunar wurin, to ka ƙara kanka ne, ka girmama kanka. Domin shi waliyi.